Ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai ga 16 ga watan uku miladiyan Annabi Isa, ga watan uku shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Yau cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa za mu duba mata masu darajoji, mata da Allah ya musu daraja, mata da suka yi musulunci aiki, mata da suka ansa sunansu mata. Ke ma sai ki duba ki gani, kina daga cikin wannan matar ko ba ki daga cikin wannan matar? Da wa kike koyi? Da 'yan Hausa film, da 'yan India, da 'yan Nigerian film, da wa kike koyi? Wannan abin da ya kamata ki duba kenan. Ke ɗin nan kin yarda cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicce ki don kina son aljanna, ya halicce ki don jarabawa? Kin yarda cewa eh, aljanna kike nema? Aikin da kike yana kama da ayyukan mata masu neman aljanna, ko kuma yi kawai kike? Auren da kike yi aure ne wanda ya kama da auren mace mai neman aljanna, ko kuma a haka kawai garabiti aure ne? A ba wannan ba. Kina zaune a yanayin da kike a yanzu a rayuwa, ƴaƴanki kin musu tarbiyya, tarbiyyar da kike son yaranki su samu aljanna, ko kuma a'a, kin zauna ne kawai kin ce a'a, ni ai ƴar ƙauye ne, a ƙauye nake. Baki gode da ni'imar da Allah yake. Ƙauye shine inda babu sanin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dungal, kullum na faɗa, kar ki ɗauka Dungal ƙauye ne. Dungal ba ƙauye bane. Malamai na Dungal, ana koya miki alwala, a koya miki tsarki, a koya miki sallah. Haka ne ko? A Dungal ba kya yawo tsirara. A Dungal kina sa hijabi a matsayinki na musulma. A Dungal kin san daidai, kin san abin da ba daidai ba. Yanzu kin sani. Dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Kin yarda cewa Allah subhanahu wata'ala ya aiko ki duniya domin ki bautata masa ne? Da ke da kike Dungal da wacce take cikin garin Bauchi babu bambanci. Mun gane? Saboda ambatan Allah ya zo miki, ayoyin Allah ya zo miki, hadisan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo miki. Kin san yadda Malam Rufa'i da malamai da suke nan ake kai komo akan mata su zama mata na gari, su daina bin bokaye, su daina lalata, su daina kazanta, su daina sata, su daina shaye-shaye, abubuwa da dama ana ƙoƙari akan mata. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan ya rage ga naki, ki koya, ki duba ki gani wayannan mata da za mu ambata, ki gani kina so ki koyi da su ne ko kuma ina kike koyi. Mun gane wannan? Da fatan dai matan Dungal kuna zuwa islamiyya neman ilimi ko? Ana zuwa ko? Ana samu da yawa ko kuma ɗan tsararru? Akwai wanda ba sa zuwa ko? Akwai wanda ba sa zuwa ko? Wallahi idan ba kya zuwa islamiyya, bayan Allah, ba kya neman ilimi, kina da aiki, kina da aiki. Kulli yau mai ina gaya mana a wannan Ramadan din, na ja hankalin mata ko da yaushe, mutuwa tafiya ake, tafiya ake, sakan sakan tafiya ake, sakan sakan tafiya ake. Ke baki iya tsarki ba, baki iya alwala ba, baki iya sallah ba, kuma kin ce ba za ki gyara, kina zaune a gida kina ta ƙirga leda, kina neman kuɗi, kina wai kina zaune a wurin. Kin san dai wannan tashin hankali ne ko? Kin san tashin hankali ne? Islamiyoyi ga su nan suna nan, kuma baki iya ba, za ki ba, ba za ki ba. Ki sani cewa idan kin kwanta kin mutu yau, ba ki da hujja fa a gaban Allah. Kin gane wannan? Ba ki da hujja a gaban Allah. Abin da nake nufi, ba ki da hujja a gaban Allah, kina saurara ta? Abin da nake nufi, ba ki da hujja a gaban Allah, wannan shine. Dan Allah yanzu idan kika ɗauki rediyo kika sa, ba kya jin malamai daban-daban suna wa'azi? Handset ɗinki kika zauna, ba kya jin malamai daban-daban suna wa'azi? Ba sa yi? Idan kika zo nan gurin islamiyoyi ne a cikin ƙauyen nan, ba kya zuwa. Idan kin koma ga Rabbul Izzati, su mata iyayenmu na farko da ba islamiyya ba lokacin su, da nasu hujjar da naki iri ɗaya ne? Ke kina da hujja? Ba ki da hujja. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, talabal ilma faridatun ala kulli muslim wal muslimat. Neman ilimi farilla ne, dole ne akan kowane namiji musulmai, ai kowane namiji musulmi da kowace mace musulma. Dukkan maza musulmai farilla ne akan su, haka dukkan mata musulmai farilla ne akan su, dole dole. To ke kuma an ce dole baki nema ba, kina zaune a gida, tsarkin ki bai kyau ba, alwalan ki bai kyau ba, sallar ki bai kyau ba, me zaki ce wa Allah? Me zaki ce wa Allah? Shikenan kina gani kamar kin ci bulus. Ƴaƴanki sun zo, za a je a kai su, su je a kai su aure, bata iya alwala ba, bata iya tsarki ba, bata iya sallah ba, haka za a kai ta.
Kina ta ɓata lokacinki, kina ɓata lokacinki. Me kike nema? Ki shiga nan kina neman kuɗi, ki shiga can kina neman kuɗi. Ƴaƴa suna nan kara zube, za a yi aure ana neman dibulan, ana neman alkaki, ana neman ledar ɗaki. Yarinya an kai ta fanko babu komai. Wannan kin iya nema ki tara, amma yarinya a je a nema mata ilimi ta samu, ba za a nema mata ilimi ta samu ba, sai dai ta zauna. Kin san kin kashe kanki. Da mun sani a rayuwar da muke yi, wallahi a birni ne ake iskanci, ba ƙauye ba. Da a rayuwar da ake yi ba, a birni ne ake iskanci. Duk sanda yara suka zo cikin ƙauye, akwai amana a ƙauye, ko ba ka bane? Amma yanzu babu. Ƴan ƙauyen ma sun fi ƴan birni shegantaka, ko ba ka bane? To ke wani irin tanadi kika yi wa rayuwarki? Ni Juwairiya wani irin tanadi ne wa rayuwana? Abin da ya kamata mu tambaya kenan ko da yaushe. Mata na da darajoji da Allah subhanahu wataala ɗora musu daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce a lokacin huɗuba na ƙarshe, yana cewa lokacin huɗuban da ya yi, last huɗuban da ya yi, ya ce ku ji tsoron Allah al'amarin mata. A cikin huɗubarsa ta ƙarshe yana gaya wa maza su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Yana gaya musu a cikin al'amarin mata. Mun gane wannan? Musulunci ya mana gata, ya mana komai. Ke kika toye wa kanki haƙƙi. Haka ne, mijin da zaki aura ma an gaya miki, ƴaƴa in zaki haifa an gaya miki ya zaki ki ladabtar da su, ki gyara su, duka an gaya miki, saboda ki tsira da mutuncin ki da kimar ki da darajar ki. Ba a barki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne na mutane da aljanu, da mata da maza da aljanu gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin adalci ne ga kowa, bai bar mu ba. In kin ga kin wulaƙanta kanki, to baki bi karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam bane. Inda kin san daraja da kima da Allah ya bamu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya mana, ya tsaya mana, wallahi wani abu ba za ki ba. Mace ita ta fara gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ne? Mace ita ce ta fara gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ne? Menene sunanta? Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda. Nana Khadija Allah ya mata kuɗi, ya mata dukiya, haka ne ko ba haka bane? Abin da ya haɗa ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kasuwanci, haka ne ko ba haka bane? Kasuwanci. Kasuwanci tana ɗiba ne bazar bazar ta kama hanya, ko kuma tana turawa ne? Tana turawa mata. Tana da mai aiki, sunansa Mai Sarata, ko Mai Sarata. Mai Sarata yana ɗiba kaya daga Maka lokacin za a kai, sai a je Sham. In aka je Sham sai a siyo na Sham, sai a dawo da shi Maka. Ana business. Sai ta ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gaskiya, yana da amana, bai taɓa yin wani abu na jahilci ba a lokacin jahiliyar ma, bai kamanta ba, bai taɓa bautan gunki ba, bai taɓa shan giya ba. Wannan duk ba halinsa ba ne. Yana da gaskiya, yana da amana, yana da tausayi, wannan duk an san shi. Yana da girmama mutane, yana da daraja mutane, yana da kimanta mutane. Saboda haka suka sa masa suna ma Al'amin, amintacce. Wannan ya sa ta nemo shi saboda ya zo su je su business. Aka haɗa shi da Maisara. Duk lokacin da suka tafi, suka je Sham, suka siyo kaya, sai ta ga riban lafiya, ta ga kasuwancin lafiya, abubuwa na ta buɗuwa. Wannan ya sa ta gaya wa ƙawarta. Ƙawarta tana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai age difference tsakaninsu, akwai rata na shekaru tsakaninsu. Mun gane wannan? Ta ce tana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa take son Annabi? Ita da take da kuɗi, take da kuɗi, su ba su da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da kuɗi, amma me yasa take son Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya nuna ƙarara tun da a zamanin jahiliya sun san gaskiya, sun san amana, sun san mutunci, sun san kima. Ta tabbatar da wannan bawan Allah zai riƙe ta amana, zai taimake ta, ya iya juya, yana da amana, zai iya juya mata kuɗi, zai waye. Ta ga mutumin aure. Ke me yasa kike bin wanda zaki aura babu dalili? Kawai ai magana sai kice ya iya sarrafa kalaman soyayya, shikenan. Ba sana'a, ba mutunci, ba kima, kuma kina ta bin shi lungu lungu, sako sako. Idan ya ce aka ce bara ki aure shi ba, sai ki zubar da mutunci, ki kama hanya, ki je bayan gari, ki je bayan gari, ki je ki zauna bayan gari. Wai an hana ki auren shi, ba fa mutumin kirki bane ba. Za ki je bayan gari. Kina zuwa bayan gari, bugu ɗaya da lalacewa a wurin ɗakin da za ki zauna sai kin kwana, ruwan da za ki wanka sai kin siya, ba turun gidan wanka ma sai kin biya kafin ki wanka a bayan gari. Hizba sai da suka yi analysis da suka yi a Hizba a jihar, sai da aka ƙirga 'ya'yan shegu sun fi 500.
Shegu sun fi 500. Ke kice ba za ki zauna ki aure ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, sun fi 500. A wurin za a sai da jariri ₦100,000. Jariri ki haifa, to ya zaki da jaririn? Kin gudo kin bar gidan ke ma jariri ya zama miki wahala. Haka ne ko ba haka ba ne? Yaro ba uba, kina yawo, an ce ga mijin aure ki da mutunci, kice ba za ki ba. Haka ne? Kin bi dan iska. Iyaye sun ce su dan iska ba za a haɗa shi ba, saboda a yaran da za a haifa ana neman ƴaƴa ne da za a haifa nagartattu na gari, su ake nema a haifa, ko ba ka ba ne? Kin ɗauko ɗan iska. Iyaye da amanan ki yake kansu suka ce a'a, su wannan mutumin bai yi kama da kalan aure ba. Tunda bai yi kama da kalan aure, ke kuma kin bijire musu, kin kama ya kin je bayan gari. Bayan gari kuma ki je kuma ki ƙara ga laifin Allah, ga fushin Allah kanki. Haka ne ko? Ga na iyayenki a kanki, duniya kuma ta gara da kika gudu ma iyayen, albarka za ki je ki samu a bayan gari? Eh, Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, ta tura ƙawarta saboda ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da nagarta. Ashe idan kika ga namiji yana da nagarta, za ki haɗa baki da wani, misali ki gan shi ko ɗan uwansa ko abokinsa ko wani a danginsa, a haɗa ce to eh, kina son sa. Mun gane wannan? Sai a ce eh, kina son sa. Me yasa kike son sa din? Abin da yasa kike son saboda halayensa na kirki, zai taimake ki akan san Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zai karantar da ke addini, zai tara mutuncin ki da kimar ki, shi yasa kike son sa. Mun gane wannan? Ba kowa ake zaba a ɗan namiji ba. Bayan an samu wannan lokacin aka ce to ga abin da kawar ta je ta ce me yasa bai yi aure ba? Tana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a bai shirya aure ba, bai shirya aure ba. Ta ce masa to yanzu in ka samu wanda yake son ka, ta ce za ta yi komai ba. Sai ce a da ya samu wanda yake son ta, take son shi, zai yi. Muna ganewa? Ta introducing din Nana Khadija, kawa na kirki, kawa na gaske. Muna ganewa? Da ta introducing, lokacin da aka je za a je a yi maganar auren su, da aka je su, kin san ko shi yasa ko nagarta yana da daɗi a rayuwa. Su Larabawa sun yi believing a nagarta. Muna ganewa? Su dangin su ba sa yadda dangi ya zama wulakantacce. Ke ko kina ɓoye mahaifinki. Na lokacin da aka zo, Nana Khadija, Allah ya kara, su family suna da kuɗi, suna da business, suka introduce, suna da sarauta, suka introduce ɗin kansu, su ne masu ilimi, su ne masu kaza, su ne masu kaza. Da uncle ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai ce su kuma su ne custodian ɗin Kaaba, su ne custodian ɗin Kaaba har yanzu. Har yanzu dangin su sallallahu alaihi wasallam su ne suke riƙe da kin Kaaba har yanzu. Daga wannan sai wannan, su ne custodian ɗin Kaaba, su suke shayar da ruwa mahajjata sun zo, su suke kaza wa Kaaba, su suke hidiman Kaaba ma alhazai, su suke yi. Su ma suna da daraja ko ba su da shi? Sun faɗa. Ke yanzu ki bincika, idan yanzu an zo an ce a makarantar addini izu nawa kike da shi? Babu. Da za a zo a faɗa a masallaci kuma da masu ɗaurin aure suna mana haka, ko da an taimake mu. A makarantar boko ta yi yane? Babu, ba ta yi ko class 1 ba. An faɗa gaskiya, ka san matan da ka ɗebo. Ilimin addini fa, a fiki wani takarda ta yi a faɗa. Sira wanne a faɗa. Karatun Qur'ani ta iya karanta? Ba ta karatu komai, ba ta iya ba. Ke kuma kin san aji ya faɗi a gaban taro za a faɗa. So an san matar da Hudu zai aura ba ta san komai ba, ba ta san komai ba. Hudu zai aure jahila, ba san komai ba. Sana'ar da ta iya a faɗa, ko ba ka ba ne? Ke kin san matar da take da izu 20 ba ta daidai da ke ba. Wanda ta ɗan yi boko ɗan daidai gwargwado ba ta daidai da ke ba. Ta iya saƙa, ta iya ɗinki, ta iya abinci a faɗa, tana iya sarrafa abinci sosai, ta iya abinci. Mata ce wacce ta iya kwalliya, mata ce ta iya kitso, ta iya lalle a faɗa, ko ba ka ba ne? Ke kin zauna to na karɓa mun baka, mun baka mun karɓa, shikenan. Dole a faɗa darajar ki. Mun gane wannan? Nana Khadija ita ce uwar ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Khadija, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nutsuwa da ita dan ta yi amfani da kuɗinta ta tambaya, ta taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ke da kike zaune yanzu, wani taimako da gudunmawa kike bayarwa cikin gidanki? Akwai taimako? Magi ɗaya sai kin yi gori, magi sai kin gori. Idan kin siya masa na 500 misali a wata, kin cika, kin cika na 500, sai ki ce masa 5,000 ne. Eh, ba da 500, 500 ko, sai ki ƙara zero ɗaya, sai ya zama 5,000.
Sai ki ƙara sai ya zama 5,000 saboda ki cuce shi. Mun gane wannan? Saboda ki cuce shi. Ke kullum a cuta, ba a cin riba da ke, kullum a cuta. Sai ki bincika, in dai kina koyi da auren sunna ne, ba haka ake yi ba. Ke ma kina son Allah subhanahu wataala ya baki ladan abin da kike yi. In kina son Allah ya baki ladan abin, ki zama mai taimakekeniya a rayuwa. Mun gane wannan? Mu guji gori, mu guji gori. Kar ki zama to mace mai yawan gori, yau ki gori, gobe ki gori, jibi ki gori. A'a, Nana Khadija, Allah ya kara mata yarda, ta yi amfani da kuɗin ta wajen taimakawa musulunci. Za ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ladabi da biyayya. Wata rana za ta kai masa abinci a inda yake. Mala'ika Jibril ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah subhanahu wataala ya turo shi ya gaishe ta. Gaisuwa daga kololuwa Rabbul Izzati zuwa ga Nana Khadija. Ke ko sarkin garin ku ya san da ke? A cikin masu ladabi da biyayyan aure a Dungal, mahakimin Dungal ko sarkin Dungal ya taba dura ya ce a gaishe ki? Babu, babu. Amma masu bazar bazar a hanya, masu magana da maza, watakila in za a baki kambun girma za a baki. Wanda take zagin mijinta a gida, watakila za a baki. Islamiyya bai yi amfani ba. Nana Khadija, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam fara keɓanta da ibada, yana zuwa kogon Hira je ibada. Haka ne yana ai shi yasa ayan Qur'ani yace litaskunu ilaiha. Mace ana samun nutsuwa da ke ne, amma ba jahilan mace ba, ba macen da take da bata da tsari ba. In kina da tsari, wallahi ana samun nutsuwa da ke. Muna gane wannan? Now ta zo za ta je, zai je kogon Hira ibada, ta san ba shi da shi, za ta haɗa masa guziri da zai tafi yana ibada, yana ci, yana ibada kuma akan addinin Annabi Ibrahim. Idan ya ƙare zai dawo gida ya karɓa. Ranar da ya artabu da mala'ika, ranar da mala'ika zai zo, me ya gaya masa? Iqra, ko ka yi karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi ba mai karatu bane. Ya matse shi matsa wanda ya ji zafin matsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ganin mala'ika ba. Ya ji tsoro, ya tsorata, ya tsoro, ya matse, ce karatu, ya ce shi ba. Wannan yana nuna miki cewa ba a rayuwa sai farkon abin da aka fara karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine neman ilimi. Farkon abin da aka fara karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine me? Neman ilimi. Ke kuma kin ce ba za ki nema ba. Shi ma kuma matsan da aka masa, an masa wannan matsan ne saboda ya gane neman ilimi yana da wahala. Neman ilimi ba rana ɗaya ake yin ta ba. Mun gane wannan? Bayan ya matse shi, ya matse shi, ya ji matsa, har ya kama hanya ya dawo gida wajen Nana Khadija a tsorace, a firgice. Ke yanzu mata ne wanda idan mijinki ya samu damuwa zai dawo wurinki? Ke mata ne, ke kin yadda in mijinki ya samu damuwa wurinki yake dawowa? Wallahi matanmu da yawa idan mazajen mu suka samu damuwa ba wurin mu suke dawowa ba, ba sa taɓa dawo wurin mu. Ke kin taɓa tambayan kanki me yasa? Saboda baki da seti. Ba mata ce wanda za a samu nutsuwa da ke ba, kwata kwata babu, baki da seti, baki da seti, kuma ba kya jin haushin haka, ba kya jin kishin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wa yake aure, ya san halayyarta, ya san tarbiyyarta. Bai je ko ina ba, gidansa ya dawo. Yana dawo yana ce mata, "Zammiluni, zammiluni." Ya tsorata a lulluɓe shi, he was scared a lulluɓe shi. Ta tsaya ta ce, sai ta gaya masa wasu kalamai. Ba ce, "To me ka gano kuma? Ina da ba ta yi haka ba. Sai ta natsu, ta tsaya ta ce, "Kai ba mai ƙarya ba, ba mai cin amana ba, ba ka ga bautan gumaka, kana da nagarta, Ubangiji da kake bauta ba zai tozarta ka ba." Ta dinga bashi words of encouragement, tana bashi words of encouragement, tana ƙarfafa gwiwarsa, tana gaya masa, tana ƙarfafa gwiwarsa. Ta ce, "Menene?" Sai ce, "Gashi, gashi, gashi abin da ya gani." Sai ta ce, "To ni dai na san Ubangiji da kake bautawa ba zai tozarta ka ba." Sai ta sa hannu, kuna ganewa? Sai ta ce bar ta duba. Wannan ya nuna maka tana da wani ilimi kenan, tana da ilimi, ba kawai take zaune kara zube ba. Sai ta ce to bar ta cire ɗan kwalin kanta, idan mala'ika ne zai tafi, idan shedan ne, shedan ne, aljanu ne zai tsaya. Saboda musa kina yawo tsirara bazar bazar, shedanu, aljanu suna biye da ke. Mun gane wannan? Can sai ta cire ɗan kwalinta, tana cire ɗan kwalinta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tambaye shi, "Kana ganin abun?" Sai ce baya gani. Wannan ya tabbatar da cewa mala'ika ne.
Mun gane wannan? Sai ya ta ɗauke shi, tana da wani kawu ana ce masa Naufal, sai ta ɗauke shi ta kai shi wurin Naufal, tunda shi yana da ilimin, yana da wani ilimi, a ce Christian ne shi Naufal ɗin. Aka ɗauke shi aka kai shi wurin Naufal. Da aka kai shi wurinsa, sai ya ce, da aka ba shi dama, sai ya ce ya tabbatar wannan shi ne annabin ƙarshe, wannan shi ne annabin ƙarshe. Ya ce amma yana ji a jikinsa ba zai kai lokacin ba, already ma ya riga ya makance lokacin, ba zai kai ba. Ta taimake shi ko ba taimake shi ba? Ta taimake shi ko ba taimake shi ba? Taimakon tambayan da nake mana mazajenmu da mutane kullum sai a riga nuna mana yatsa matan Hausawa ne. Duk abin da muka yi sai a ce matan Hausawa ne. A gaya mana maganganu na cin rai a ce matan Hausawa ne. A zage mu a asibiti a ce matan Hausawa ne. A yi nan a zage mu. Mazajenmu ma zage mu suke in suka auro ƙabilu, suna aure ƙabilu sai ki ana nuna miki yatsa ana matan Hausawa ne. Kuna jin haushi ko ba kwa ji? Wallahi ƙarya ne, ba kwa ji. Kun ji na yi rantsuwa da Allah, wallahi ba kwa ji. Kun sa abin da yasa da kuna ji ina jin haushi, muna jin haushi, da mun daɗe da gyarawa, da auren mu ya zama ɗaya daga cikin nagartaccen aure wanda ake alfahari da shi. Amma ba ma jin haushi, wallahi ba ma jin haushi. Abin da kika yi yau shi za ki sake yi gobe. Ki fito kina ɗamara, kina juya wa miji baki, kina a wurin wa kika koyi wannan auren? Ba dai wurin mata magabata ba. Ba ki damu ba mijinki ya nemo haramun ya ciyar da ke, mijinki ya je ya yi duk abin da zai kawai ka miki abinci ki ci. Idan da kina koyi da mata magabata, kin shiga islamiyya, kina neman ilimi, za ki gane mata magabata me suke gaya mazajensu. Abin da suke gaya mazajensu shine za mu iya haƙuri da wahala da yunwa na duniya, amma ba za mu iya haƙuri ba da wahala na jahannama. Abin da suke nufi, a nemo abincin halal a kawo musu ci, ba za su iya cin haram ba. Mun gane wannan? Ba za su iya cin haram ba. Abin da suke nufi kenan, a nemo halal a kawo musu halal, su ba za su iya cin haram ba. Wani abu da ya kamata mu gane kenan ko da yaushe. Idan ke ba mata ba ne mai taimakon mijinki, kar ki sa ya ɓata layin Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dole mu gyara wannan. In ba za ki koyi da mata magabata, to wallahi dole ki je islamiyya, ki nemo tarihin magabata, ki san yadda za ki zama aurenki da mijinki. Yau za ki zo gida inda miji zai kwana da datti, bayan gida da datti. Ni dai na sani da iyayenmu na da ba ilimin ne da su kamar yanzu ba, amma buta za ki ga an wanke butan karfen da lokacin. Akwai wani soso da ake wanke butan ƙarfe a gyara shi mai laushin nan. Buta in kika ga an ajiye shi, kin san ba wurin wasan yaro ba ne. Wasu iyayenmu lokacin suna sa buzun fatan rago, wasu suna sa sallaya su sa waye. Idan wurin zaman baba ne, ke kin isa baba na kujera, ke ma kina kujera. Tarbiyya an koya. An kawo tire da kwanan ci da kwanan sha da ɗan kofin nan mai murfi ko an sa, ga ruwan wanke hannu an sa da ɗan waye. Za ta zo kafin magariba ta tuka tuwo, har ta yi wanka, ta zo ta zauna. Kiga ita za ta zuba mishi abinci ta sa mai, tana zaune yana ci, saboda kar ya nemi wani abu ya danna ihu ya kira ta. Ba ta so a danna ihu a kira ta. Tana zaune a gaban wurin, tana zaune saboda ko tana neman aljanna, ta yadda da aure ake neman aljanna. Kefa kwano daban, wurin wanke wanken ku idan aka je aka yi kamar bola, kamar bola, kwano a nan daban, kofi a can, kuda kamar malala gashin tinkiya gida. Ana nan yara da ba wanka. Miji Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar, ya ce yana majalisi wata rana wata mata ta wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tashi ya shigo gida, ya fito suka ga jikinsa ruwa na diga. Ya gaya musu, duk lokacin da kaga wata mata a waje ta baka sha'awa, ka koma gida wajen iyalinka. Ya dawo gida ko ina dotti, haƙoranki yana wari, ya yi yalo, gashin kai gashi nan, fasan kafanki kamar bindiga, kamar bindiga, kina wari. Ta yaya zai samu nutsuwa da ke? Ta yaya? Kuma karatun ana yi ba gyarawa kike ba. Mun gane wannan? Da muna jin haushi ana zagin, wallahi da mun daɗe da gyarawa. Menene? Fulani suna ruga, ki je ruga ki je ki ga Fulani yadda suke tsaftace koransu, tukunyan ƙasa. Wallahi Fulani za su kawo nono gari, sai sun tsaya a bakin rafi sun wanke jikinsu, sun gyara ƙwaryar nono, ki ga su fes. Ba Fulata na wannan kamar sunnan Fulani ne ma, da biro kullum da ɗan madubinsu, saboda ba ta son ɓantsan ido ya fito mata. Za ki ganta da ɗan madubinta tana gyara jikinta don a samu a sai nononta. Ba ta so a ce nono na da ƙazanta. Ki je gidansu ki je ki gani, ba gas ne da ita ba, ba kujerar zamani ba, amma wannan round ɗin jeran su ma kawai abun kallo ne.
Ke ku kina nan bazar bazar kazama, kitso sai ya fi wata a kanki, ana magana kina haka kwata datti. Idan kin buɗe baki nan ɗaki sai mu rasa me aka sa kwa buɗe toilet da tsabaragen wari. To mijinki ne zai zauna cikin wannan wari tsakanin da Allah fi sabilillahi? To mu ce muna jin haushi, ta yaya za mu yi? Kullum ana nuna mana yatsa, ba za mu gyara ba. Abu na biyu, mace ce sanadiyar samun taimama a musulunci, Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ita ne sanadiyar samun taimama a musulunci. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure tana da shekaru 6. Wata rana Sayyidina Abubakar suna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mala'ika Jibrilu ya fi pointing hoton Nana Aisha wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, masa matarka ce. Ya nuna masa, ya ce masa matarka ce. Yana faɗa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Sayyidina Abubakar. Sayyidina abun da yasa aka ɗaura mata aure a shekara 6 kenan. Sai ya ce a da ya zauna ya gani, sai ya ce a tunda an ce matata ce, a ɗaura auren. Ai sai ji Sayyidina Abubakar, tunda ya an ce matarka ne already, to me za a ɓata lokaci? In ji mahaifinta kenan. Sai ya ce a ɗaura auren. Aka ɗaura aure. Ko bata tare ba sai da ta yi shekara 9. A shekara 9 da ta tare ta zo a cikin masu kawo hadisai, a cikin masu tana cikin jerin gwanon masu kawo hadisai da yawa. A shekara 9 kawai ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ɗaura ta aure a shekara 6, ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 9. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zarsu ya barta tana da shekaru 18. Ya barta tana da shekaru nawa? 18. Mun gane wannan? Tana da shekaru 18. Eh, amma ku gani, ita ce likitan mu yau na mata. Ita ta koya mana yadda za mu gane tsafta na za mu gane tsaftar me, yadda za mu gane tsaftar hailan. Ta koya mana soyayya, ta koya mana capacity, ba abin da ta koya mana ba. Nana Aisha, Allah ya kara mace da su. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam dan natsuwa, idan zai je yaƙi ma yana zuwa da mata. Mun sani a ƙa'ida na yaƙi ba taɓa mata, ba taɓa yara, su suna tanti. Eh, za su dafa musu abinci, a ruwa, idan suka dawo za su ga matan su, za su dan samu nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ya tafi yaƙi da sunana Aisha. Yana zuwa, da aka tafi, runduna ta tashi, an gama, za a dawo gida, an hau abun hawa, an yi komai. Ku ga capacity, ku ga mutuncin ya mace a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karantar da mu mata ya kuma karantar da maza. Yau da maza da mata suna koya, suna bin karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi da mun zauna lafiya. Kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi, ta ce masa, ya Rasulullah, abun wuya na ya bata. Abun wuyan ki ya bata? Eh. Idan ke da miji, dole abun wuya fito, ba ka zai miki ba, ke da fito, ke da abun wuya ba za ya fara zage zage. Haka ne sanin darajar mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa town crier, mai irin shelan nan, ya yi shela a tsaye da tawaga, a tsaye da tawaga, tawagar fasa habbai da babanta a cikin tawaga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaye da tawaga. Aka tsaye da tawaga. Ta zo ta koma tanti suka zauna, ana ta nema abu wuya. Ba fa ita ta fita nema bazar bazar ba, tana tanti ta zauna, ta jera kafanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta akan kafanta yana bacci. Sai na Abubakar yana gefe, sai ya ɗauki sandan shi ya coccoka da mata, yana ce mata, yanzu ke ɗan yarinya na, saboda ke ne kawai za a tsaye da tawaga. Sai ta yana mata hankali, sai ta juya fuska gefe. In yayi mata, yayi mata, ya ta juya fuska gefe. Babanta ya ce, yaya za ta tsaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wani abun wuya? Baba ya bai gane cewa mijinta ne, mijinta ne. Mun gane wannan? Tana nan tana ta jujjuya kai. Aka zo aka wayi gari a wannan spot ɗin aka samu janaba ga ma wanda suka biya buƙata, babu ruwan da za a yi tsarki, babu ruwan da za a yi waye waye a wurin. Haka a wannan wurin aka saukar da ayan taimama. Bayan an saukar da ayan taimama, aka duba ba gani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba ta haƙuri, ya ce ta yi haƙuri tunda ba a samu ba, a tashi a tafi. Abun raƙumin na ɗaga ƙafa, sai ga abun wuyanta a wurin. Yana ɗaga ƙafa, sai ga abun wuyanta. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta yi kishi, ba wai bata kishi ba, amma ba kishin bokaye ba, dan bata koya mana ba. Haka ne ko? Ba kishin rashin mutunci ba. Duk duniya wallahi abu mai tsada, duk duniya abu mai tsada, duk duniya wallahi shine imaninki. Imani yana da tsada sosai. Idan kika zubar da shi, har abadan abada kin yi asarar da ba za ki iya retaining ba. Ina amfani da wani misali da Malam Rufai wata rana.
Kullum na amfani da wannan misali, don ni wannan misalin ya shige min ƙwaƙwalwa. Yanzu a nan waye da ta taɓa zuwa Maka a nan? Akwai? Babu ko? Amma dukan mu nan musulmai ne. Ashe idan muka ɗauki kuɗi aka ce mana mu je Maka yanzu miliyan 8, ashe dukan mu ba mu zuwa Maka. Idan musulunci ne za a siya miliyan 8, dan Allah, dan girman Allah, cikin mu na ko za a samu musulma kuwa? A za a samu? Idan miliyan 8 za mu siya musulunci, za mu je Maka? Za mu je? Za mu shiga musulunci? Ba za mu shiga musulunci ba. Amma gata da Allah ya mana, sai ya zaɓe mu, dan zaɓen mu Allah ya yi, ya sanya mu cikin musulmai domin ya ba mu aljanna. Duk wacce Allah ya zaɓe ta musulma, nufin Allah shine ya ba mu aljanna. Amma idan kin yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya jera mana halal, ya jera mana haram. Haka ne ko ba haka ba ne? Kin san zuwa wurin boka haramun ne, kuma kin je. Yanzu ba, yanzu idan zaki sallah ki roki Allah, dan Allah nawa kike biya? In zaki sallah, sallan asuba nawa kike biyan zaki? Ba na jin ku. Ai ba ma biyan ko kwabo? Azahar fa? Ba ma biya? La'asar fa? Magariba fa? Isha'i fa? Amma kin isa ki je wurin boka, ba ki je ba ki riƙe kuɗi ba? Ya raba ki da mutuncinki, ya raba ki da imaninki. Wallahi jiya ina jin wata tana ba da wani labari da ya tsorata ni. Ya tsorata ni, iya tsoratarwa. Ta ce ba ta da lafiya, tana da ciwon aljani. Sai aka nuna musu wani mai magani, wai ya zo daga Najeriya zuwa ina kuka sani? Zuwa Cameroon. Daga 'yan Najeriya nan, kun ga duk wani abu da ke nema akwai a Najeriya. Duk wani abu da ke malaman gaskiya akwai a Najeriya. Malaman tsubbu akwai a Najeriya. 'Yan 419 ba abin da babu a Najeriya. Saboda Allah ya mana baiwan kwanya na kowane iri. Ya je sai aka kai ta, ta ce ita ba a sheƙa mata wani abu, ta ce tana gani, a sheƙa mata, ashe yana sheƙa mata wannan abu ne kawar da hankalinta. Abin da zai baki tsoro shine da mijinta aka je kuma zai cuce su. Sai ta gaya wa mijin, "Ni ba zan ƙara zuwa wurin wannan mai maganin ba, irin kallon da yake mun ba irin kallon mutunci ba ne." Sai mijin ya daka mata tsawa, saboda niyyar ki ba na alkhairi ba ne, wani irin magana ne kike haka? Muna ganewa? Sai ya tashi. Bayan an tashi aka je, sai ya ce wa mijin, ya bashi kuɗi, wai ka je ka siya wani abu, ka je ka siya wani abu. Sai kawai ya ce mata wai akwai wani aljani da zai sa mata magani, amma dai za a yi amfani da shi ne ya sa mata magani. Matar aure mijinki ya kawo saboda tsabaragen rashin amana na bokaye, amma kina zuwa. Ya zo sai can ta sa ihu za ta fita, sai ƙanin mijin da ya zo sai suka shigo, sai ya ce masa, "Ka ji matan nan zan sa mata magani, tana kaza, tana kaza." Sai ƙanin mijin ya ce bari ya riƙe, ya ce, "A ba za ka iya fita, kawai ka jira mu a bakin ƙofa." Ya yi zina da ita. Ta ce har gobe wannan abun baya fita a ranta. Ta ce mijinta ne ya kai ta kuma ta gaya masa ya ƙi ya ji. Akwai cutar da za a miki irin wannan, a kai ka wurin wanda zai raba ki da imani, ya yi zina da ke, ɓata miki mutunci. Akwai lalacewan da ya kai wannan? Akwai lalacewan da ya kai wannan? To ki duba gatan da musulunci ya mana, ki shiga ɗaki da yaƙinin ki, ki gaya wa Allah damuwar ki, sujada, Allah ya biya miki a mataki uku. Ko Allah ya biya miki yanzu yanzu, ko ya jinkirta miki zuwa lokacin da ya fi dacewa da ke, ko ya amfani da addu'a da kika yi ya yafe miki. Amma me sharaɗi? Kin yarda da Allah shine mai yi. Kina da yaƙinin cewa Allah ne zai miki, kuma kina da ilimin roƙon Allah. Za ki yi wa Allah kirari, za ki kaskanta da kanki, za ki gaya wa Allah bukatunki na alkhairi ba na sharri ba, ba za ki ma wata asiri ko za ki waye waye ba. Mun gane wannan? Mun gane wannan? To wannan za ki riƙa ƙoƙari ki gyara, ki san me kike ciki a rayuwa. Mun gane halin da muke ciki? Mun gane ko? Saboda haka ki riƙe imani ki, ki koyi da mata magabata. Mata biyu ko muka yi magana a wannan kuma ga lokaci yayi. Mun gane mace Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ga ta kankanuwa amma tana ilimantar da sahabbai. Haka ne ko? Tana ilimantar da sahabbai. Ummu Salma, Ummu Salma, kun san lokacin da aka yi Fathu Makka, da suka zo za su tafi, da aka tsayar da su aka ce ba za a yi aikin hajji a wannan shekarar ba. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Haka ne? Sahabbai haka ne. A wannan tafiyar ma ya tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da Ummu Salma. Ana zuwa hankalinsu ya tashi. Yana ce musu umarni su yi aski su yanka, sahabbai suka ƙi. Su yi aski su yanka suka ƙi. Sai ta bashi shawara. Abin da ya sa ya ɗauki shawara ta dan ya san mata ne mai tsari. Ke namiji yana ɗaukar shawarar ki? Yaushe ma ne kika gama Ba wa kanki shawara balle ya ɗauka. Mun gane? Ki binciki kanki tukuna, ki ga wani irin rayuwa kike yi. Ta ba shawara, ya Rasulullah, kar ka ce komai, kai ka je ka yi aski kawai ka yanka. Yana zuwa yana yi, ko kowa ya tashi, rage rage ake yi, suka fara yi. Shawara yayi ko bai yi ba? Shawaran mace ne ya kuɓutar da su ko ba shawaran mace ba ne ya kuɓutar da su? So mata, muna da kima, muna da daraja. Ki canza salo. Sauran kwanakin Ramadan da ya rage, ki yi sujada, ki nema daraja da kima a wurin Allah. Allah, na roƙe ka, ni baiwarka ne, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Allah ka yafe mu, ka jibci al'amarina, ka ji tausayi na, ya rabbal izzati, ka sa in zauna lafiya da mijina. Na yi wa kishiyata kaza da kaza da kaza, Allah ka yafe mu. Ya Allah, na roƙe ka sa mu zaman lafiya da ita. Allah, na roƙe ka halayen da nake yi da ba mai kyau ba, da ƴan mata da masu matan aure, duk mu gyara. Ba na zuwa islamiyya, Allah ka bani ikon zuwa islamiyya. Allah ka bani ikon da zan yi halayya na gari da mijina zai yarda da ni, iyayena su yarda da ni. Mun gane wannan? Ki roƙi Allah cikin wannan kwanakin da suka rage. Ya Allah, kar ka sa kauce maka. Ya Allah, ka taimake ni mutu da imani na. Ya Allah, ka raba ni da riya, ka raba ni da shirka, ya rabu da zati. Ya Allah, ka raba ni da ƙarya, ha'inci, zalunci, hasada, jiji da kai, riya, annamimanci, gori, rowa. Allah ka raba ni da shi. Kina gaya wa Allah, kina kaskanta da kanki, za ki samu ribar rayuwa. Mun gane wannan? Malam Rufai ya ce mana lokaci yayi, dama lokacin ɗan kaɗan ne. Mun gane wannan? Allah Ubangiji ya sanya albarka. Abinda na faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya sa mu tarayya a ladan baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, ba da gangan ba ne, ƙarancin ilimi ne. Akwai tambayoyi wanda za a tambaya insha Allah, sai mu ansa kafin a tashi insha Allah. Allah ya samu dace.